Rubutacciyar ƙaddara kashi na uku. Alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin rubutacciyar ƙaddara kashi na uku. Tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Rubutacciyar ƙaddara kashi na uku ya samu ɗaukar nauyi daga Hajiya Aisha Togo. Yayin da ɗan Hamza ya karanto muku shi. A hakan ma wallahi kin biya ni, domin kin jiyar da ni wani daɗi ba kaɗan ba wanda na rasa shi a gidana. Gyaɗa mishi kanta ta yi a hankali inda ya fara goga gaban nashi a jikinta kamar wadda yake having sex da ita. Hakan kawai yake ji saboda tsananin lallausan laushin jikinta. Haka honey ɗinsa ke tafiya a cikin jikinta. Ya cika hannunsa kuma da breast ɗinta yana lugugutawa, sai wani nishi yake saukewa ba kaɗan ba. Zan cire na tsotsa, in ya so sai ka zuba mini a bakina. A hakan kuwa sai da ya kusan ɗin kawai ya kawo bakinta inda ya danna mata a bakinta yana fitar da sperm ɗin nan. Bayan ya gama fitarwa ne ta je toilet ta zubar da shi tana yamutsa fuska. Wanke bakinta ta yi ta dawo tana kallon yadda yake kwance yake mai da numfashi, ido da ya kashe mata. Taho Ramlat, rungume ki. Murguɗa masa baki ta yi tare da jan babban tawul ta rufe jikinta. Ka tashi ka tafi, tsoro nake ji kar a san kana gurina, ka rufa min asiri. Ya miƙe ya mai da kayan shi. Shikenan zan tafi tunda baki buƙata na. Akwai abin da kike buƙata ne? Girgiza masa kai ta yi. Wayar ki fa, saboda ina so zan riƙa kiran ki. Alhaji Baba ya karɓi wayan saboda shiru ta yi. Shikenan zan saya miki wata, amma bana son damuwa, kar na ga namban wayan kowa a ciki, kin ji baby? Na gode Ahmad. Ya magana tare da matsowa ya rungume ta ya matse mazaunanta. Sun yi daidai da yadda nake buƙata. Ramlat ta ce, ai naka ne kai kaɗai, kar ka damu. Na gode baby. A haka ya tafi cike da shauƙin ta. Tsalle ya daka tare da faɗawa gadonta bayan, wai tsalle ta daka kai ta haɗe da faɗawa gadonta bayan ta rufe ƙofa. Kan bala'i, gaskiya Ahmad ya iya soyayya. Tunanin moment ɗinsu kawai da suka yi ta fara yi. A haka bacci ya ɗauke ta, shi kuma ya koma gida. Rubutacciyar ƙaddara kenan kashi na uku. Yana cikin wanka ya ji motsin Nabila ta shigo ɗakin. Cikin nutsuwa ya ci gaba da abin da yake yi tunda yake take kaiwa da komowa. Tun bayan fitar shi hankalinta ba ƙaramin tashi ba, domin mijinta bai taɓa fita a irin wannan lokaci ba. Tana jin dawowar shi ta biyo shi, inda ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa, ɗaya kuma a wuyansa. Yana share ruwan jikin shi, gira ya ɗaga mata yade. Kallon me ke kallo ne mai cike da ma'anoni ta bi shi da shi. Ahmad, yanzu cin amana ta kai, ina ka je a daren nan? Cikin haɗa gira ya ce, inda kika aike ni mana. Za ta ƙara magana ya katse ta. Nabila, ba na son fitina, je ki kwanta, bar min ɗakina. Barin ɗakin ta yi tare da banko mishi ƙofa da ɗaga kafaɗa alamar ya yi duk abin da ya ga dama, bai dame ta ba. Tana shiga ɗakinta ta zube a ƙasa ta fara kuka. Wai me yasa take mishi haka ne? Gashi yana shirin canza mata lokaci ɗaya. Ya fara yawon dare, mata ya fara bi kenan ko gurin Ramlat ɗin ya je? Kai, ba gurin ta je ba, domin ita shaida ce Ramlat tana da tarbiyya, ba za ta taɓa cin amanar ta ba. To sai dai in mata ya fara bi. To idan ma mata ne, ya zai kasance a cikin wannan yanayi? Cikin rashin damuwa ta ce, to shikenan, ai gwara dai ma ka ƙarata a haka maimakon ka auro mini Ramlat ma kawai, gara ma ka ci gaba da neman matan akan ka kamin Ramlat a matsayin kishiyata. Kwanciya kawai ta yi. Ni ko ɗan Hamza na ce tabbi, to irin wannan kishi kan sai dai mu ce Allah ya kyauta. Dan Allah ku ji fa ƴan uwa, wani shashanci irin na Nabila da take ƙoƙarin aikatawa akan Ahmad ya yi duk abin da zai yi ba shi da laifi akan ya kawo mata na Ramlat, akan ya kawo mata Ramlat a matsayin kishiya. Yana da kyau fa ƴan uwa mata mu fahimta, mu gyara halayyar mu. Ba wai daga miji ya ce zai ƙara aure sai ki tada hankalinki, ki ɗaga mishi hankali ba. Shi ma faɗan yau daban, na gobe daban, na safe daban, na rana daban, na dare daban. Ba haka rayuwa take ba. In kika yi haka sai dai ki ruguza kanki da kanki da kimarki da darajarki. Idan miji yana son ki, to daga nan zai lalace so ɗin. Kin lalata kanki da kimarki da darajarki. Ba wayo ba ne wannan.
Idan ya ce zai ƙara aure, kawai bi shi da fatan alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi faƙat, ba sai kin ɗauko ɗabi'un da ba naki ba. A gaskiya 'yan uwa mata kuna aikata wauta ana. Kishi dai mun san kishi dole ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da baya kishin iyalinsa ba zai ji ƙamshin aljanna ba, alhali ƙamshin aljanna ana jiyo ta daga tafiyan shekara 500, to kuma an ce ko ƙamshinta ba zai ji ba. Yana da kyau kishi, yana da kyau a addininmu na musulunci, amma ya ce mu yi kishi irin na iyalan gidan annabi, ba wai kishi na jahilci ba, na jahilai. Allah ya sa mu gane kuma mu gyara, amin summa amin. A ci gaba da labarin namu. A washe gari ya je ya siya mata waya dan ƙareriya mai kyau ya kai mata ba tare da kowa ya sani ba, ganin in ta ɓoye ita ce a damuwa, shi dai babu ruwan shi. Hakan ya sa ta nuna wa anti amarya inda ta same ta da maganar wayan. Shiru ta yi, sannan ta ce to bara Alhaji Baba ya dawo tukunna. Yana dawowa ta same shi da maganar. Ran shi ya ɓaci, nan ya kira taron gaggawa, shi ne babba a cikinsu. Lokacin da aka halarci taron babu Anwar, nan kuwa aka yi ta kiran shi, aka kira shi, aka yi abin da za a yi. Nan ya yi kashedi tare da jan kunne inda ya buga musu gargaɗi mai girma akan Ramlat, baya so ya ƙara ji ko wani ya je gidan shi kan maganarta. Cikin fushi Anwar da aka kira shi ya zo daga baya ce a gaskiya Alhaji baka kyauta ba, akan me ba za ka bani aurenta ba, kowa ya huta tunda Ahmad ɗin yana da mata, ga kes ɗin shi kullum da ƙorafin da matar shi take kawowa, ni ne na fi dacewa da Ramlat tunda ba ni da aure, ko dan shi ɗan gata ne za a ɗauke ta a bashi. Ido Alhaji ya zuba mishi cike da takaici ya ce ba zan baka auren Ramlat ba saboda ba riƙe aurenta za ka yi ba, ka je ku daidaita da Sadiya, insha Allahu za mu tsaida da magana, kar ka kuskura na ƙara jin wani ya je gurin Ramlatu, in kuwa hakan ya kasance zan baka mamaki, kar ka ga kana ɗan ƙanwata, to wallahi ba zan kasa hukunta ka ba, zan shayar da kai mamaki, ka nitsu ka cire shaiɗanin da ke zuciyarka. Daga haka taro ya watse, aka shiga surutu akan me yasa sai Ahmad ne kawai za a yi haka, me yasa ba zai hana Ahmad ɗin ma Ramlat ba, domin a gurin kam a wurin dai bai yi maganar ba kar Ahmad ya tsaya da ita ba. Cikin fushi Anwar ya bar gurin, ranshi na da farfasa, domin har zuciyar shi yana jin yana son Ramlat. To ya zai yi tunda shugaba kuma jagaba ya mishi mata, kuma bai isa ya tsallake maganar ba tunda har ya faɗa a bainar jama'a a idon ƙannen shi ya hukunta. Share batun Sadiya kawai yayi, bai neme ta ba, inda ya ci gaba da harkokin shi a waje. Alhaji Baba da Ahmad yana ya shimfiɗa masa kashedi a kan Ramlat. Shiru yayi kawai yana sauraron sa. Kana tunani zan hana Anwar ne kai kuma na baka aurenta? Yarinyar nan har yau ba a samu danginta ba, mahaifinka bai amince ba, na san halinsa sarai, don haka ina so ka ja baya da maganar ɗin. Ba zan hana ka Ramlat ba, kuma ba zan hana ka yi mata alkhairi ba, amma ba na so ka riƙa kashe mata kuɗi da yawa a yanzu. Da Allah ka kalli wannan wayar da kyau Ahmad, wayar nawa ka saya wa Nabila da za ka ɗauki zunzurutun kuɗi ka saya mata wannan waya mai tsada ka ba wa Ramlat? Ka nitsu fa. Su mata da ka gansu ba hankali ne da su ba bare nitsuwa. Idan ta ji wannan maganar ka saya mata irin wannan waya, to haukanta zai ƙaru, kuma ka san haukanta ba kaɗan ba. Wannan takaitacce kenan a ɗaya gefe cikin littafin mu mai taken Rubutacciyar Ƙaddara, wadda Hajiya Aisha Togo ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Miƙa mata hannu ta yi bayan ita kuma ta iso, babu musu ta bata kuɗin tana ƙunƙuni. Washe baki Mariya ta yi, yawwa ko kefa, gwara ki rinƙa fita kina samo mana tunda ubanki baya tsinana mana komai. Duk wanda ya kira ki ki je, kin ga in dai har kika je kika buɗe musu ƙirjinkin nan naki kina musu rangwaɗa da su da kisisina, ke ma fa mace ce mai matuƙar kyau ba kaɗan ba. Abida ta ce mama kenan, kin fi son kanki da yawa. Na ce miki maza ne suka bani kuɗin da zaki rinƙa min wannan magana, wai har kike ce in zan riƙa buɗe musu ƙirjina ina rangwaɗa. Kawai kin ganni da kuɗi sai ki karɓe. Na fara gajiya da wannan mugun halin naki. Baki bani abinci ba, ki hana ni abinci. Ke ma yaron ki kaɗai kika sani, saboda ni ɗin ƴar kishiya ce, dole za ki ware ni gefe. Haba Abida, Menene ya kawo wannan maganar kuma? Ai duk abin da ya faru ya wuce, in dai abinci ne gashi na ajiye miki. Ni a yanzu a ƙoshe nake, domin yawo suka je da Anti Maryam ta cika mata cikinta dam da kayan daɗi, da za ta dawo ta bata 2,000. Zuwa yanzu Abida ta fara ƙwarewa a harkan ɗin, domin Maryam bata yi wasa ba wajen koya mata wannan harka. Ita ma kuwa ta fara ƙwarewa, domin ta fara sakewa tana mannewa da Maryam ɗin sosai da sosai, suke lugudan junansu. A halin yanzu ƙirjinta ma ya fara sabawa. Sukan shige ɗakin tan kawai su ci gaba da ƙwaƙular junansu, wanda zuwa yanzu Maryam ta gyara mata ɗakin ta ba tare da kowa ya sani ba. Babanta kan babu ruwan shi, domin shi ɗan son kuɗi ne. Wani lokaci har tambayanta yake, baya bincikanta inda take samun kuɗi. Kawai burin shi dai ta bashi kuɗi ya je ya sha sigarin shi ko ya je ya sha abin shi ya tatil. Tana kwanciya kawai ta fara tunani yadda Maryam take tsotse mata nonuwanta, domin har yanzu ta ƙi yadda Maryam ɗin ta taɓa mata gabanta. Duk abin da suke yi iya sauran jiki ne da nononta. Tana jin daɗin yadda take mata abubuwa. Gashi yanzu tana da sutura kala-kala, ba ta da matsalan abinci, ba ta da matsalan kuɗin kashewa. Komai duk abin da take da buƙata tana zuwa wurin Maryam za ta yi mata, wadda ita kuma Maryam duk abin da ta ba wa Abida daga hannun hamshakiya yake fitowa. Ba ƙaramin kuɗi take zubawa ba. Tana so ne sai Abida ta goge idanunta sun buɗe, ta goge mata idanu sun buɗe sosai tukunna za ta ɗauke abarta ta kai ta gaba. Sai dare ta ji motsin dawowar Maryam. Binta ta yi ɗakinta tana kwance. "Baby girl, ya gajiya?" Zama Abida ta yi gefen gado tana faɗin, "Gajiya ai sai ke, ina kika tsaya ne baki dawo da wuri ba?" Abida ta yi magana tana ƙoƙarin cire hijabin jikinta, ta bi ta da shegen kallo tana bin ƙirjinta, ganin yanda nonuwanta suka ƙara cikowa saboda kula da suke samu a gurin taɓawa. Murmushi Abida ta yi tare da zaro harshenta waje. Matsowa kawai Maryam ta yi, "Kai baby, ke ma fa na fahimci kamar dai a hannun kike." Dariya Abida ta yi sannan ta ce, "Duk wannan training ɗin ki ce, kin riga kin koya mini abu mai wuyar bari, kin koya min komai. Yanzu bana matuƙar jin daɗin bacci ni kaɗai. Na yanke shawara zan dinga zuwa mu rinƙa kwana tare, za mu dinga more junanmu ba tare da kowa ya sani ba, tunda har yanzu babu wanda ya san me muke aikatawa, ko Anti Maryam?" Da sauri Maryam ta ce, "Ƙwarai kuwa, kin kawo shawara mai kyau, cire kayanki kawai na kalli kayana da kyau." Turo baki gaba Abida ta ce, "Ke baki cire naki ba kawai sai ki ce ni in cire, kullum sai ki min wayo ne nake fara cire nawa. Ina so ne ma yau na tsotsi abin nan naki, na tsotsi gabanki irin na baturen nan da kika sa mana na kallon nan da na kalla." Har wani ruwa ne ke fitowa ba kaɗan ba a gaban nata, sai da nawa gaban ya motsa. Tubewa dukansu suka yi. Maryam ta ɗauko wayarta tare da kunna mata wani hargitsatsen bidiyon lesbian mai kyau, ta ce, "Ki kalla da kyau, duk yanda kika ga an yi a bidiyon nan haka zaki min, ni ma ki tsotse min nawa gaban sosai in ji in kin fara ɗaukan darasin nan da kyau. Wai wai wai, kin ga yadda take shocking ɗin gaban nan nata, Anti Maryam, kalla fa, ni ma ki ji gabana motsi yake, taɓa fa ki ji." Kamo hannunta ta yi tana matse tana kaiwa gaban ɗin yayin da take matse nonuwan ta haɗe da ajiye wayar tana limshe idonta. Binta da kallo Maryam ta yi ganin yadda yarinyar ta gigice tana matse nonon ta. Kwantar da ita kawai ta yi ta kamo nonon tare da kaiwa bakinta, harshenta ta ɗora a kan ɗaya tana zagayawa da shi very slowly. Wani irin nishin daɗi ma Abida ta fara sakewa, da ƙarfi take fisgan numfashinta jin yadda take juya harshenta a saman nonon nata ne, ɗayan kuma tana shafawa ga gabanta da yake wani irin harbawa zut zut haɗi da fitar da wani irin ruwa ciki kuwa yake mata wani irin yanayi ga baki ɗaya, wadda gabanta ya ture guri guda nan ya ƙara miƙewa. Tura mata ƙirjin kawai take tana jin daɗin da ke ratsa ta yadda ta ci gaba da wasa da ƙirjin nata. Ita ɗin ma kamo na Maryam ta yi ta fara shafowa, wani irin nishi kawai take tare da faɗin, "Anti daɗi, ci gaba." Wani irin haɗe ƙafafuwan da ta yi da ƙarfi haɗi da ƙara matse ƙirjin Maryam ɗin. A haka suka kasance cikin wani mugun yanayi wadda ba ka jin tashin komai sai mugun nishin su, kamar wasu karnuka suka shiga lashe junansu.
Wani irin matsa kafa Abida take domin yanayin da take ji ya fi na kullum. Cikin wani slowly sexy voice ta fara yi wa Maryam magana a kunne tare da kamo hannunta ta ɗora a kan saman gabanta da ke wani miƙewa. "Please sucking my pussy, sweet aunty na." Ta yi magana muryar tana rawa kamar za ta sa ihu. Cikin jin daɗin furucinta Maryam ta ce, "Are you serious, my baby girl? Dan Allah kin aminta na yi testing na this little baby ɗin nan?" Ta yi magana tare da watsa mata rikitattun idanun nan nata. A hankali Abida ta gyaɗa mata kai tare da lalubo bakinta tana sauke mata hot kiss. Riƙe ta sosai Maryam ta yi jin yadda take juya harshenta a cikin wani irin yanayi, jikinsu na tsuma ba kaɗan ba. Ƙara kamo ƙirjin Abida ta yi wadda kan yake nan a ture wuri guda. Murzawa kawai Maryam take tare da ƙara luguda luguda mata nonon baki ɗaya tun daga ƙasa. Numfashi Abida ta ja. Anti Maryam kwantar da ita kawai ta yi sosai da sosai, inda ta ta hauro jikinta, jikinta na tsuma ta fara bin nonuwan Maryam da wani irin mugun tsotsa mai wuyan fassaruwa. Cikin jin daɗin abin da take mata Abida ta fara zuba mata sambatu. "Baby sweet, wow, daɗi zai kashe ni. Oyo anti na, shocking ki shocking, na gode my aunty, daɗi." A raina kanta ta yi ba kaɗan ba lokacin da ta ji harshen Maryam a saman gabanta. Jikinta rawa ya fara saboda tsananin daɗin da ya fara ziyartar ta. Ƙara tura kan Maryam da dannawa ta yi tana dannawa a gaban nata wadda yake jiƙe da ruwa. Cike da ƙwarewa Maryam ta fara zagaye da harshenta a saman belin nata. Oh my God, wani irin nishi ta yi. Fingerprint ɗinta kawai ta fara yi tana yi da hayatsarta a ilahirin zagayen wajen ɗin da shi. Tsananin daɗin da ya mata yawa ne bata san lokacin da ta buɗe ƙafafuwanta da kyau ba tana nishi tare da ƙara turo mata gaban nata haɗi da banƙaro ƙirjinta sama tamkar wacce aka jona wa wutar lantarki. A haka take jikinta sai rawa yake. Maryam ko sai zagaye da harshen da take saman belin nata cike da ƙwarewa baki ɗaya. Tana kan wasa ne da wurin ɗin baki ɗaya wadda take tsintar kanta a wani duniya. Yayin da ruwan daɗi ya fara balbali, a hankali ta tafko wurin ɗin ta fara tsotson shi kamar wata mayunwaciyan zaki wadda ya wuni bai ci abinci ba. Cikin ƙwarewa da iya sarrafa mace ta fara tsotsar miƙaƙƙiyar belin nata wadda ke ture guri guda. Yadda jikinta ya rawa haka nonuwanta suke girgiza, take wani irin wani mugun nishi da ni kam dai ba za ku ji shi a gare ni ba. Anti, wayyo Allah anti na daɗi. Tsotsar ta take sosai da sosai tana jan kan abin yadda take tsotsa da jan shi ne har wani sauti yake fitarwa na daɗi. Kan Abida kawai kamar zai fashe sai da ta yi wani ihu wadda bata san ta yi shi ba. Buɗe fatar wurin ɗin ga baki ɗaya Maryam ta yi tare da laso inda ruwan ke fitowa. Ƙara buɗe ƙafa kawai ta yi tana hango ruwan da ke kwance a cikin wurin ɗin. "My baby doll, my sweet honey, kin ga pussy ɗinki kuwa? Kin ga yadda kike ambaliyar ruwa, ruwan daɗi? Wayyo Allah baby na." Shafo gurin take yi. "Kin amince in ci wannan wuri da kyau? Kin amince in sha shi haka in ya galgala shi?" Wani irin zabura ta yi jin yadda take sauke mata kiss a gurin. Finger ɗinta kawai ta fara turawa tare da zura hannunta. Oh my God, wani irin nishin daɗi take yi. Anti, antina ki yi, antina na amince, shiga duka, cinye duka. Anti Maryam kina kashe ni da daɗi. Thank you antina. Nan take Maryam ta fara ya galgala mata gaban nata ba kaɗan ba, tana tura harshenta sosai tare da juyawa tana ƙwaƙulo ruwan da ke can ciki. Girgiza kai kawai take tana nishin daɗi. Marin katifan anti Maryam take yi, ashe haka yake da mugun daɗi. Ta cuci kanta. Ba ƙaramin ƙwaƙula Maryam ta yi mata ba. Kyakkyawan ci a ƙarshe Maryam ta yi wa Abida. Kusan kwana suka yi suna abu ɗaya domin da zaran ta tsaya Abida za ta addabe ta da ta ci gaba ta taɓa mata nonuwanta. Ita kanta Maryam ɗin daɗi ne ya mata yawa, dama abin da take so kenan. A haka suka haukace wa junansu suna maƙale da juna. Kallonta Maryam ta yi tare da jan kumatunta. "Akwai daɗi sosai ko baby?" Gyaɗa mata kai ta yi tana, "Matuƙar daɗi ma antina." Tana ƙara cusa kanta tsakiyar nonon anti Maryam ɗin. "Wallahi anti Maryam mugun daɗi, daɗin ba zai taɓa misaltuwa ba. Ki ci gaba don Allah, kamar kar ki daina. Allah yanzu ma gabana wani irin kuka yake yi tsut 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 tsut, yana so ki cinye shi ne kawai. Daɗi nake matuƙar ji, wayyo anti daɗi."
Cikin slowly voice ɗinta take mata magana a yayin da take taɓa wurin take taɓo gaban Maryam. Wani mugun rawa jikin Maryam ya ɗauka. Sweetheart, tsaya, za ki kashe ni da daɗi, yarinyar nan kina son ki kashe ni. A haka suka ƙara tsunduma duniyar shauƙi, suka ci gaba da ƙwaƙular junansu, suna jiyar da junansu daɗi. Baki ɗaya Abida ta haukace wa Maryam ne, don Maryam duk yanda ta kai da nacinta sai da ta lura Abida na son ƙure mata. Hakan ya sa ta ganin ita ma fa in bata jajirce ba, tabbas Maryam za ta ƙure mata. Ta lallaɓa ta da asuba, ta lallaɓa ta da ƙyar ta samu ta yadda ta yi wanka ta koma ɗakinta. A haka suka kasance. A tsakanin kwanaki kaɗan, shaƙuwa mai mugun ƙarfi ya shiga tsakaninsu. Takanas takan ɗauke ta su tafi yawo ba tare da kowa ya sani ba. Tsakanin Mariya da babanta kuwa babu wani abu, burinsu kawai kuɗi ne. Lokacin da ta lura da haka sai ta fara faɗa wa Maryam. Ita kuwa bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta sanar wa uwar ɗakinta. Ta ke ta fara aiko musu da kuɗi mai yawa. Kuɗi na zuwa baban sai murna yake, haka zalika Mariya, domin wani ji da ita da suka fara haɗi da ririta ta. Ba da ɓata lokaci ba Maryam ta mayar da ita karan kanta, ta maida ta makaranta Islamiyya da boko. Ƙawayenta su Safiya sai kallonta suke suna nuna ta da baki, ganin yadda ta ƙara cika ta yi kyau, ƙirjinta sai ƙara fantsamawa yake. Kasancewar ta farar mace, akwai jin daɗi da ya zauna a jikinta. Abida tana da Maryam idanuwa da zaraza, tana da manyan idanuwa kai da zarazaran gashin ido. Haka giranta a cike yake, ƙananan gashi ne ya kwanta a saman goshinta yala yala. Kasancewar ta buzuwa, domin mahaifanta mutanen Nijar ne. Ba ta da dogon hanci, bakinta ƙarami ne ɗan madaidaici, tana da dimple na gefen hagunta na kumatu. Abida tana da matsakaicin tsawo, ita ba doguwa ba kuma ba guntuwa ba, tsaka-tsakiya ce. Matsowa kusa da ita da zaka yi ne zaka fahimci zahirin kyanta. Fuskan nan nata yana da matuƙar diri mai kyau. Kan uba Abida, kin ganki kuwa? Kin zama wata tuƙeƙiya kamar kazan agirik, kin yi fresh abinki, gas turinki sabi fes fes. Ina ma kika samu kuɗi kika yi waɗannan? Domin dai mun san babanki da son kuɗin tsiya gare shi, ko za ki mutu ba zai biya miki kuɗin makarantu biyu ba, kuma ba zai saya miki kaya masu kyau da mayuka irin haka ba da suturu. Saurayi kika yi ba mu sani ba. Ido kawai ta zuba wa yayin da ido kawai Abida ta zuba wa bakinta da take magana, inda ta sake murmushi sa'annan ta ce, "Babu ko ɗaya." Da sauri Safiya ta ce, "To halin ɓeraye kika fara ba mu sani ba. Muna unguwa ɗaya da ke, tun da dai duk kin share mu tare fa muka taso, ta ya za ki samu ci gaba mu ki bar mu a cikin talauci? Dube ki fa Abida, waye zai ce ke ce kike yawo cikin tsumma dukun dukun? Abinci ma maman mu Hussein ba ta baki, sai dai in kin zo mu mu tsan miki, amma ga yadda in kike kashe kuɗi, duk abubuwan da muke buƙata siya mana kike yi, ba ma naki ke kaɗai ba." Sa'adatu ne ta taɓi zancen tare da cewa, "Wallahi ba kya ma isa ta kallo. Da Allah idan ma wani aikin kika samu ki mana hanya, ni ma zan yi in dai zan samu kuɗi haka na riƙa sayan sababbin kaya irin naki." Baki ɗaya ta dinga bin su da ido tana kwasan dariya, sai da ta yi dariyar ta mai isanta kafin ta ce, "Duk babu ko ɗaya, abin da sirri ne, ko na faɗa muku hankalinku ba zai ɗauka ba." Miƙewa Saude ta yi, domin tun da suka fara magana ba ta yi ko tari ba. Cikin fushi ta ce, "Dan kawai muna neman taimakon ki ne shine zaki wulaƙanta mu? Arzikin nan mu ma Allah zai ba mu, ai ba rawa kika yi Allah ya baki ba. Ku tashi mu je mu yi alwala, la'asar ta yi." Miƙewa suka yi suna tafiya bakin rijiya. Cikin yatsuna Abida ta ce, "Yanzu wa zai ja mana ruwan? Wa zai ja mana ruwan?" Kallon kallon suka fara yi. Sa'adatu ta ce, "To bara na ja mana." Tattara hijabin ta yi ba ta yi maida shi baya. Kallonta sosai Abida take yi tana haɗiyar yawo. A haka ta ja musu ruwan alwala, inda Abida ta kasa haƙuri sai da ta taɓa Saude. "La kalli nononki sun fara manya, bakin yana leƙowa waje." Buge hannunta Saude ta yi ta ce, "Kin ga wannan wasan banzan babu kyau." Kawai Abida ta iya cewa zuciyarta ya gama kwaɗaituwa da ita ba kaɗan ba. A haka suka yi sallah, duk Abida ba ta cikin nutsuwarta saboda ta gama kwaɗaituwa da ita. Tashin hankali wadda ba a sa maka rana kenan. Daga cikin littafinmu mai taken Rubutacciyar Ƙaddara.
A haka suka gama komai har aka tashi daga makaranta, suna tafiya suna hira suka ƙariso unguwarsu. Abida ta ce, "To ‘'yan mata, sai gobe." Daga haka suka yi sallama suka wuce gida, zuciyarsu da tunani kala-kala, kasancewar dukkansu gida ɗaya suke da ke gidan haya ne. Abida kuwa ta wuce direct ɗakinta inda ta buɗe ta shiga. An share mata ɗakin inda ta ga an gyara shi fes, hakan ya sa ta murmushi. To shi kenan. Shi ma wannan nan zan dakata. Shi yasa na ce muku wani irin salon labari ne ya zo muku, sai dai haƙuri kawai da yadda ya zo.